Mata, ku fahimci wani abu: idan namiji yana son ki, za ki gane. Idan baya son ki ma, ya kamata ki fahimta. Duk lokacin da namiji yana son ki, duk wani responsibility na maganar aure, za ki ga yana avoiding. You understand? Saboda me? Za ki ga yayi shekara 1, 2, har shekara 5 da ke. You understand? Yawanci namiji idan yana son ki, za ki ga namiji yayi shekara 5, shekara 4 da ke, amma ya rabu da ke, ya je aure. Wanda suka haɗu ba su wuce wata 5 ko wata 6 ba ya aure ta. Saboda ke ɗin ba kya cikin responsibility da zai, ba kya cikin wanda zai aura. Ke ɗin yana nan yana tare da ke ne, yana neman wata. Ya kamata ki sani, idan namiji yana son ki, the first thing da zai yi shine za 'yan gidansu ma za su san ki, za su san waye ne. Saboda me? Duk abun da namiji yake so, yana ƙoƙari ya ga cewa abokanansa ko kuma 'yan uwansa sun san ki. Saboda me? Yana so ya san ki, yana so ya bayyana ki. Idan kin ga yana bayyana ki, kuma yana so ya san iyayenki, yana so ya san 'yan uwanki, saboda yana son ki, yana ƙaunar ki. Duk lokacin duk abun da namiji yake so, yana damuwa akan abu, yana kishi akan abu, baya son wani ya zo kusa da shi. Zai ƙoƙari ya ga cewa yana kishi, har faɗa ma zai iya yi akan ki saboda yana son ki. Kuma zai yi miki abu, zai miki alheri, in fact kowa a gidanku, duk wanda yake, duk ƙaramin yaro zai girmama shi, zai mutunta shi. Saboda me? Yana son ki, yana so a je a bada labarin shi, labarin kirki akan shi. Saboda me? Ya ga ɗan gidanku, zai yi ƙoƙari ya ga cewa ya mishi magana, ya mutunta shi, zai daraja 'yan gidanku. To yana son ki, zai ringa ba wa 'yan gidanku daraja, zai ringa girmama 'yan uwanki, zai ringa girmama yayunki, duk wani ɗan gidanku ko danginku ya gani zai girmama, saboda yana son ki, saboda yana so a bada labari mai kyau akan shi, yana ƙaunar ki. Ya kamata ki sani, kar ki yadda namiji ya shekara 1, shekara 2, shekara 3 yana jiran me? Kar ya ɓata miki lokaci. Maza ki yi aure, kar ki ɓata wa kanki. Ke rayuwanki yana nan ƙalilan ne, ba kya wuce shekara 16, 17, 18, 18, 19 baki aure ba, 20, 21 kin wuce baki aure ba. Namiji da zarar kin kai shekara 25 ya wuce, zai fara doubting akan ki, me yasa baki aure ba? Allah ya sa mu dace. Ku yi subscribe YouTube channel ɗina a ƙasan hotuna.